Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa ‘yan Nijar, muna muku barka da wannan rana mai albarka, ranar Juma'a. Yau muna 30 ga watan 1, shekara ta 2026. To, da farko za mu yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya, kamar yadda yake faɗa a cikin Alƙur'ani, القرآن العظيم، عندما يقول في هذه السورة عظيمة، هي سورة الفاتحة الكتاب، أو ما يسمى سبع مثاني، هي الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. صدق الله العظيم. Yau mu 'yan Nijar gaba ɗayanmu sai mu wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da abin da ya faru a ƙasanmu a daren 28 na wannan watan da muke ciki mai kwana 30. ‘Yan uwa musulmi 'yan Nijar, mu wa Allah godiya, muƙiyanmu, muƙiyan al'ummanmu, muƙiyan ƙasanmu sun so su tona wa ƙasanmu asiri, su tona mana asiri da sunan kishin demokuraɗiyya, da sunan kishin demokuraɗiyya, da sunan san demokuraɗiyya. Sun so su ci amanar al'umma, su ci amanar ƙasa. Amfani da ta'addanci da kuma alaƙanta shi da addinin Musulunci wani abu ne wanda yake tsohon abu wanda ya samu kusan shekara takriban 25 zuwa 24. Tun shekara ta 2001, 11 ga watan 9, lokacin da aka samu wani farmaki a Amerika wanda aka dangana shi da musulmi ne suka aikata shi. Tun daga wannan lokacin muƙiya addinin Musulunci suka sanyo addinin Musulunci gaba, suke amfani da sunan da ta'addanci, amma kuma suka dangana shi da addinin Musulunci shine ke wannan aikin. Kuma mu musulmi muka amince, muka yarda, muka ba su haɗin kai da sunan addininmu addinin ta'addanci ne, domin da yawan musulmi suna ba da gudunmawa a wannan tafiyar ba tare da sun sani ba. Yau abin da ya faru a cikin ƙasar Niger, a babban birnin Niger, capital ta Niger, wadda ake kira Niamey, ya kamata yau mu 'yan Niger ya zame mana darasi, kamar yadda muka bai wa duniya darasi, to kuma ya zama darasi a gare mu gaba ɗaya mu 'yan ƙasa. Alhamdulillah, jami'an tsaro sun yi duk abin da ya kamata su yi, sun nuna halacci, sun nuna su 'yan ƙasa ne, kuma 'ya'yan ƙasa ne, kuma suna son ƙasarsu, kuma suna da kishin ƙasarsu, kuma za su mutu akan ƙasarsu. Wa kazalika sauran 'yan ƙasa wanda suke 'yan farar hula ba tare da suna da gogewa ko ƙwarewa akan harkan tsaro, amma suka sadaukar da rayuwarsu su ma dan su dafa'awa wannan jami'ai na ƙasar Nijar masu albarka, masu alkhairi. Da ikon Allah, da yarda Allah, da amincewar Allah, abin da aka yi sa guri a ciki, Allah ya tarwatsa shi, ya lalata shi. To sai dai a nan fa 'yan uwa ku sani, Hausawa suka ce akwai sauran rina a kaba. Hausawa suka ce wai in an bi ta ɓarawo, a bi ta mabi sau. Aikin ba ƙarami ba ne ba. Wannan hari da aka kawo a cikin babban birnin Niamey na Niger, akwai darasi a cikin shi mai yawa, akwai abin lura da yawa. Yaushe ne aka tsara wannan aikin? Kwana nawa aka yi ana tsara shi?
Bal wata nawa aka yi ana tsara shi, amma da ikon Allah da yarda Allah, a cikin ƙasa da awa ɗaya wannan jami'an tsaro masu albarka, masu alkhairi, suka control ɗin wannan situation ɗin da aka tsara gaba ɗaya, suka wargaza shi. A nan nake kiran ga al'umma gaba ɗayanmu, dukkanmu 'yan ƙasa, dukkan masu kishin ƙasa. Wane darasi muka amfana da shi? Me zai ƙara mana? Ya kamata dukkanmu 'yan ƙasa mu tashi mu san me yake mana ciwo, mu tashi mu canza wa Afirka fuska kamar yadda shugabanninmu suka yi tsaye suka canza wa 'yan Afirka tunani akan bautar da su da ake. To ya kamata darasi daga cikin wannan ƙasar tamu Niger, kamar yadda yanzu yau muka baiwa duniya darasi cewa lalle ƙasar Niger a tsaye take da ƙafafuwanta, kuma sojojin da suke cikin ƙasar Niger, 'ya'yan Niger, ba wasa suke ba, da gaske suke, kuma suna kishin ƙasarsu da gaske. Idan ma wani jarabawa ce aka, wani gwadi ne aka yi, fi'ilan alhamdulillah, da yarda Allah da amincewar Allah, sojojin ƙasar Niger sun ci wannan jarabawar. Lalle sun duk wani muki ya san abin ba wasa ba ne ba. Domin wannan abin bai faru ba a jiya, bai faru a shekaran jiya ba, bai faru a shekaran jiya waccan ba, bal tsari ne wanda aka tsara shi ranaku da dama ko kuma watanni da yawa, don ba haka nan ba kawai sutufa ya faru. Kuma wannan abin an yi shi da hannun waɗanda suke 'yan Nijar, mazauna ƙasar Nijar, wanda suka san tarihin Niamey, wanda suke zaune a cikin birnin Niamey. To a nan wurin shine inda aiki yake gaba ɗaya, a nan ne darasin mai muhimmanci yake. An ɗauki wata tuta wadda aka rubuta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, an yi amfani da ita cewan don a ce wannan mutane suna da dangantaka da addinin musulunci. A nan nake so in kira 'yan Nijar gaba ɗaya. Gaba ɗaya 'yan Nijar, ya kamata wannan abin ya zame mana darasi. Farko zan fara da malaman addinin musulunci. Ana ya kamata malamai ku tashi ku wanke kawunanku, ku wanke addinin Allah daga cikin wannan ƙazanta da aka kara da ita, aka zuba wa addini wanda ba ta da alaƙa da addini. Kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah ta shamala kowa da kowa, kowa da ita dogara, duk wani musulmin duniya, matuƙar mutum shi musulmi ne, ya yarda kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Matukar ba yarda da wannan ba, babu addininka. Babu wani fariq na addini, wani hizb na addini wanda ba ya da yarda da wannan kalmar, matuƙar shi musulmi ne. Sawa'an kai sufi ne, a kai min ahlus sunna, a dan izala, a ayi in kan shi'i ne kai, ka yarda da kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, babu ikhtilaf akan wannan. To me zai hana, tunda mun yarda wannan kalmar kuma gashi ana amfani da ita, ana kuma nuna wa duniya dan a ce addinin mu ne ke da wannan alakar? Na ce muku wannan aikin da aka fara ba a kanmu aka fara shi ba. Yau shekara 25 ana, tun daga lokacin da aka yi 11 September ɗin nan na Amerika da aka yi, wanda aka danganta wa musulmi suka aikata, tun daga wani lokacin mukiya addini suke ɓata sunan addini har aka zo wannan ranar. Na san kowa ya ga suwa aka kama a wannan wuri, an nuno yara ne ƙanana, wasu shekara 18, wasu 17, wasu 20, wasu 21, wasu 22. Ina uwayensu? Kuma 'yan ina ne? Wannan duka ayoyi ne na tambaya. Ya aka yi aka ruɗe su aka kai su ga wannan halin? Kun san a ciki akwai harkan shaye-shaye, kun san a ciki akwai harkan yaudara da kuɗi na talauci. Menene gudunmawar da za mu ba da ga al'ummanmu? Wannan abun yana da babe mai ƙarfi mai yawa. Wannan harin da aka kawo a cikin babban birnin Niamey, Wanda Allah ya kare zai buɗe hanya da yawa, zai buɗe hanyar tambayoyi masu yawan gaske ga al'umma ta duniya gaba ɗaya. La'alla wa asa wannan ya zame mana asbabin fahimtar abu da yawa a cikin ƙasarmu, ƙasar Nijar. La'alla wa asa wannan abin ya zame mana dalilin canza tsari da yawa a cikin ƙasar Nijar. Domin aksarinmu mun fahimci duniya ba daidai ba, ba mu san duniya ta canza ba. Yau irin ƙasashenmu ne za ka gani al'umma ɗaya, gari ɗaya, uwa ɗaya, uba ɗaya, amma kowa yana gaba da junan shi da hujjar ni wannan shi ɗan Ƙadiriya ne, wannan shi ɗan Tijjaniya ne, wannan shi ɗan Izala ne. Wannan lokacin da muke ciki a gaskiya baya buƙatar wannan bambance-bambancen. Ma damat Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a cikin Alƙur'ani: la ikraha fi din, qad tabayyana rushd min al-ghayy, khala intaha al-qadiyya. Daga nan ya kamata mu dasa aya, mu fahimci me ya kamata mu yi ga junanmu. Cin mutuncin junanmu da muke yi, wallahi lokaci yayi da zuciya ɗaya mu fito mu daidaita wannan saɓani namu. Uwayenmu malamai manya na kowane ɓangare, mu cire hikit, mu cire fitina, mu cire shaidancin da shaidan yake ɗora mana shi. Kowa ya yi aƙidar da ya fahimta, aƙida ce, hisabuhu inda Allah. Wannan shine abin da ya kamata mu dasa fahimtar mu a kai. Amma ni in kafirta ka, kai ka kafirta, yanzu su ba'azin wasu suna zargin 'yan Izala suna kafirta al'umma, alhali ba gaskiya ba ne wannan maganan. Kowa yana kafirta kowa. A duk lokacin da ka raba mutum da Annabi, ka gama kafirta shi, ko ka fito mubasharatan ko baka fito ba. In ka ce wane bai ƙauna Annabi, wane bai san Annabi, kilmar bai ka san Annabi kaɗai kafirci ce. Kowa yana sama kowa mummunan suna. Ɗan Izala zai samawa ɗan sauran aƙidun da ba nashi ba cewan wane ɗan bid'a ne, bal ma wane mushriki ne, alhali yana da ilimin sanin inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi ma dun, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Alhali yana da ilimi akai, ya san zai iya kauce wannan magana dan kar ta kawo rudani, amma zai iya jefawa. Kowa na jefa, ba wani wanda bai jihawa dan uwan shi mummunan abu. Ba laifin yan Izala ba, ba laifin Sufiya ba, ba Kadiriya ba, ba shi bal duka ahzabun dini, kowa yana kafirta dan uwan shi. Haka muke tafiyar da rayuwar mu. Yau ya kamata mu gano matsalar mu yau ba ta mu zauna ba ne junan mu mu ci kanmu. A'a, kamata yi mu fito mu wanke addinin Musulunci daga gubar da aka zuba mushi, mu wanke siffa ta addinin Musulunci, mu wanke siffa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ke ce mana qudwatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir, huwa nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lokaci yayi mu dawo mu maido hankalinmu, mu maido azhaninmu akan dininmu, mu maido azhaninmu akan tsarkake addininmu, mu tsarkake hanyar da manzon Allah ya zo da ita. Wannan ikhtilaf na fahimta bai kamata ya zama hujja ba ta kafirta junanmu. Yau dai mun ga abin da yake faruwa yanzu. Shi wasu ba'azin mutane sai su ce a'a, ai wannan aikin da ake, ai yan Izala su ne suke ta'addanci, alhali yaqinan kai ka san ƙarya kake, ba haka ba ne ba. Kawai dan dai kar a zauna lafiya, kada al'umma ta zama ɗaya, kada al'umma ta haɗa kawunanta dan a samu ruɗani, muka samu wannan al'amura, wannan ya zagi wannan, wannan ya la'anci wannan. Lokaci ya yi ko dai mu haɗa kanmu, mu kiyaye al'ummanmu, mu kare 'ya'yanmu daga cikin mummunar aƙida da muke jefa musu da mummunar ra'ayi wanda bai cikin aƙida. Kowace aƙida, da Tijjaniya da Ƙadiriya da Izala da Shi'a, duk abubuwan da suke kawo mana saɓani ko a cikin aƙida baya ciki. Ra'ayin.
Ra'ayina ne in zo in zauna in hau mumbari a samun loudspeaker in dinga faɗin abin da na ga dama, abin da zai kawo saɓani da gangan kawai, in zagi wanda na ga dama da sunan addini, in kafirta wanda na ga dama da sunan addini, in wulaƙanta wanda na ga dama da sunan addini. Saboda ni ƙungiya ta an mata rijista, da wannan rijista za ta iya kare ni in ci mutuncin kowa. Wannan kuma ya kamata in ni har musulmi ne na gaskiya, in ni har musulmi ne na ƙwarai, in ji tsoron Allah, in kiyaye hukukin mutane. Duk wannan abubuwan da suke faruwa ba ainihin Alƙur'ani ba ne muke amfani da shi, ra'ayi ne. Shine kawai mutum ya zauna ya dinga tawili, yana ɓatar da al'umma, yana jefa al'umma, yana raba kawunan al'umma da sunan addini, da sunan da'awa, ya ƙara kawo wannan bala'un. Yanzu ku duba ku ga yaran da aka turo, in an yi wasa sai su tashi garin gaba ɗaya. Ina suke yaran yanzu? Drapeau ɗin suke yawo da su, tutar da suke yawo da ita, hal su sun san ma'anar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah? Wallahi ba su sani ba. Law humma alamu ma huwa la ilaha illallah, wallahi tallahi ba su ɗaukar makami su nufi mutane abriya, mutane da babu ruwansu, mutane amintattu, mutane musulmi, da sunan addini a zo a yaƙe su. Ma haza? Ma haza ya qaum? Ku tashi daga barci. Dan mi ba ma gaya wa kanmu gaskiya? Mu ne muka yarda, muka baiwa maƙiyanmu dama suke amfani da sunan addininmu. Wannan yaran ƙanana yau kamata a ce kowanne yana makaranta. Ina uwayensu suke? ‘Yan ina ne? ‘Yan wata ƙasa ne? Daga ina suka samu wannan aqidar? Hal hiya aqida? La, laysa aqida. Uwaye sun yi sakaci akan 'ya'yansu. Uwaye ba su tashi da wajibin da ya kamata su tashi akan 'ya'yansu ba. Duka shine haifa mana wannan fitintunin. Ka haifi ɗa, maimakon Allah ya ɗora maka haƙƙin ka ba shi abincin da zai ci ya sha, ka kula da tarbiyyar shi, ka ba shi ilimi, in bai lafiya ka nema mai magani, ka haifi ɗa ka watsar da shi a titi. Kana zaton ranar kiyama Allah subhanahu wataala ba zai kama ka ba da wannan zambin? Ko kuma kana zaton wannan ɗan da ka haifa ka jefa da shi a titi ya zama bala'i, ya zama bala'i, ya zama sharri ga al'umma, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ranar kiyama zai farin ciki da cewa wannan zuriyar shi ne? Me yasa muka makauce da gangan? Dan me yasa? Wannan abin da ya faru ya kamata ya zame mana darasi ga kowa da kowa. Mu koma ɓangaren zamantakewanmu. Yau ya kamata al'ummanmu, ƙasashenmu, ku tashi daga barci ku waye. In ka ga mutum baƙo a cikin anguwarku, a garinku, wajibinka ne ka san wane ne shi, me yake yi, me ya zo yi, menene sana'an shi. Amma wasu lokuta gida za a ɗauka a baiwa baƙi ba a san da su ba. Suna ci, suna sha, suna kashe kuɗaɗe, amma duk 'yan anguwa ba za su iya kai labarin wa'innan mutanen ba, menene suke yi, menene sana'ansu. Ka san dai duk mai ci yana sha dole ya kamata a same shi da sana'a yi. Lokaci ya yi mu tashi mu san abin da muke yi. Idan muka koma ɓangaren jami'an tsaro, ku yi haƙuri, ranar wanka ba ɓoyen cibiya. Wasu lokuta akwai sakaci, don mutanen nan ba aljannu ba ne ba, ba kuma daga sama suke faɗawa ba. Wallahi wasu lokuta ba'adinsu ta gaban jami'an tsaro suke shigowa har su zo su markazu, su kama wurare, maimakin a yi musu control ɗin da ya kamata a gane su. Gaskiya ɗaya ce, wa ma za ba'da al-haqq illa dalal. Duk wanda yake gaskiya kawai ɓata zai yi. Akwai ba'adin jami'an tsaro, ba zan ce gaba ɗaya ba, suna da kurakurai, domin wasu lokuta suna amfani da takarda ta kuɗi, ita ke kama wannan masifun da wannan bala'un. Jami'in tsaro ya amshi kuɗi jaka 2, jaka 3, ya sababa wa al'umma bala'in da ya fi ƙarfinta.
Akwai abin da yasa nake faɗin wannan maganar. Akwai wani bawan Allah mun zauna da shi a nan garin Makka. Nan da shekara 2 ya zo ya haji a hannunmu. A nan wajen Torodi yake. Ko mazaunin garin Niamey ne. Wallahi ya mun firar da ni ba dan na gan shi mutum ne multazim, dan imam ne a can shi ke ba da sallah, da ba zan saddaga maganar shi ba. Wallahi muna firar da shi mubasharatan. Mubasharatan yake bayyana min irin abubuwan da suke faruwa akan harkar wannan ta'addancin. Yake ce min a wajejen da yake suna zuwa irin harkar tona zinariya, ce tare suke rayuwa da wa'innan 'yan ta'addar. Balma ya ce a inda yake wani lokaci su suke musu hakunci, a cikin ƙasar Nijar ake wannan aikin. Ya ce kuma wallahi wani lokaci kayan masurufi da sauransu kamar irin mai wannan na fetur a wurin 'yan ta'adda suke saya. Ya ce su 'yan ta'adda ba sa rasa irin wannan kayayyakin. Ya ce wallahi akwai 'yan ta'addan da suke zai huddo, ya ce in ya ga dama gobe yana cikin garin Niamey. Ya ce menene shi a ciki? Karti ce ta Nijar yana da ita. Duk inda ya bi ya haɗa kartin shi da shiga guda ya maika zai wuce shiga har Niamey. Wannan in ya faɗi gaskiya shi da Allah, in ya yi ƙarya kuma fa alaihi kizbu. A nan na yi mamaki, na dafe kaina, na ce ma'aqula, ce na'am. Ya ce 'yan ta'adda an san inda suke, sun san inda suke, kuma tare suke rayuwa da su. Ya ce wani lokaci sun iske shi suka ce yau ba zai yi khutba ba, su za su yi khutba a masallacin shi inda yake sallah. Tayyib, 'yan uwa musulmi, in kana haka ne, me zai hana a tumɓuke juzurin masibar da bala'in? Kenan akwai laifin 'yan ƙasa kenan a cikin lamarin. Kenan 'yan ƙasanmu, 'yan Nijar, kenan kun san abin da ke faruwa kuma kun san abin da ya kamata ku taimaka wa ƙasa, kenan ku ne kuka ƙi. Torodi kowa san inda take. To, wannan kenan ya kamata mu san me yake mana ciwo. Akwai abubuwa da dama da mun yi fira da shi da yawa akan harkar ta'addancin, wannan abin ya ɗaure mun kai, ya fasa mun kai. Bal ma daga baya yake shakku na, yake tsoro na ko binciken su ne nake yi, ko ma ina da wani ruwa da tsaki a aikin gwamnati. Kun ga kenan akwai al'amuran da ya kamata 'yan ƙasa mu tashi mu yi tsaye tsayin daka. Yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana mana gaskiyar al'amari, ba komai ba ne ake nufi da mu illa ƙiyayya da hassada. Wanda ya ɗauka wai ana ta'addanci ne saboda Tchiani ya yi juyin mulki, ya yaudari kanshi, ya yi kuskure. Ba don juyin mulki ake wannan abin ba. A'a, ana wannan ta'addanci a cikin ƙasar Nijar dan an kori Turawa daga cikin ƙasar Nijar, saboda dole ɗan Nijar ya zauna a wahalce. Wayewa kan ɗan Nijar da iliminsa da wadatarsa, su maƙiyan ƙasa, har 'yan ƙasar tamu, su a wurinsu ba daidai ba ne ba, a wurinsu wata asara ce. Abinda wannan gwamnatin ta ɗauko, ku yi haƙuri 'yan Nijar, ya kamata mu yi magana ta fahimta ta hankali. A tarihin Nijar, wa ya taɓa ganin tsarin da aka ɗauko na ƙasar Nijar ta ciyar da kanta da abinci har ta kai wa wata ƙasa? Ai lokacin da shugaban ƙasa ke bayanin cewar ga abin da za a ƙasa, wallahi tallahi na ga mutumin da a gabana mubasharatan ya ƙaryata wannan maganar. Ya nuna cewar wasu 'yan kayan aiki da ONAHA ta ɗauka wa da shi ne za ta ci da Nijar. Lokacin da suka fara fita zuwa jihar Diffa aiki, a lokacin yana nan garin muna tare da shi, kuma ɗan siyasa ne. Ita yau da wannan 'yan guntun gyaran za a je a gyara ƙasa. Yau da suka ga gaskiyar magana, tabbas yaqinan, ba shakka ba kokwanto, Niger za ta samar da abincin da za ta ci, ta ciyar da 'yan ƙasa kuma ta fitar da shi ta sayar zuwa 'yan shekaru kaɗan. Wannan abu ya tada wa muƙiya maƙiyan ƙasa da 'yan ƙasa da 'yan waje hankali. Domin yana daga cikin silah, makamin da ake amfani da shi a jawwa'ar da ƙasa, a mai da ƙasa mayunwaciyar ƙasa, a talautar da ƙasa. To idan aka ce ƙasanka ka samar da abincin da zaka ci, kun san me wannan yake nufi? Abin da wannan yake nufi kenan, kuɗin da ake fitarwa daga wannan ƙasa ana tafiya ƙasashen duniya a yo transfer, a yi wane ne, duka ka kashe wannan gayyar. Kuna ga ƙaramin aiki ne? La wallahi, ba ƙaramin aiki ba ne ba. Kenan Nijar ko ba ta da fetur, ashe za ta iya rayuwa da ƙafafuwanta. Kuma wannan tafiya kuna kallo bai buƙatar matsala, bai buƙatar wani cuku-cuku. Tun da Allah ya kawo wannan shugaba mai albarka, ku gaya mun wata ƙasa ya hau jirgi ya tafi bara da sunan 'yan ƙasar Nijar suna yunwa, suna talauci? Ku gaya mun ƙasar. Ko kana so ko baka so, amsa babu. To dama ana amfani da ba da taimako na ƙarya ga ƙasa don a ci mutuncin ƙasa. Yau wannan magana ta fara zama tarihi a cikin ƙasar Nijar. Wannan abu ga mai so ya mallake ka, ka kawo matsala da yawa. Ma'ana to kai ma kana neman 'yancinka kenan, kana so ka zama mutum, bal ma ka samu 'yancinka kenan. Wannan abubuwa da suka tada wa maƙiya hankali. Da haka 'yan Nijar, al'amarin ba ƙarami ba ne ba, al'amarin azimun ne jiddan, aiki ne a gaban kowa da kowa. Wasa ya ƙare. In ku kuna wasa da ƙasarku, su maƙiyanku ba wasa suke ba, wallahi suna so har gida su iske ka da sharrinsu, ko ka ƙi ko ka so. Kenan dole ka tashi ka so ƙasanka, ka kare ƙasanka, ka kare 'yancinka. Kar ka ce ko Cani ka taimaka, wallahi kanka ka taimaka da ahalinka, ko ka yarda ko ka ƙiya. ‘Yan uwana 'yan Nijar, maza da mata, abin da ya faru a daren 28 wayewar garin 29 ba ƙaramin abu ba ne ba a cikin ƙasar Nijar. Abu ne mai tarihi babba wanda ya ɗaga wa duniya hankali kuma ya bai wa duniya mamaki, domin Allah kaɗai ya san me suka tsara. Kun san dai Hausa suke cewa wai bayan tiya akwai wata caca. Kenan bayan kawo wannan hari cikin airport, kenan akwai wata manufa da kuma za a zartar akan ƙasar. Ba a nan ya tsaya ba, ba a nan ya tsaya ba. A nan na gangaro zuwa ga wani maudu'u da ya kamata wannan gwamnatin mai albarka mai alkhairi ta sa ido a kan shi. Sai an yi da gaske, ba wasa, ba sani ba sabo. Na'am, ba wani lallaɓa, ba kuma wasa. Ƙasarmu ƙasarmu ce, kuma ƙasarmu muke so, kuma kowa yana so ya zauna a ƙasar shi. Abinda muke kira a nan, akwai mutanen ɗaiɗaiku da ake zaune da su, akwai group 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 da aka yi, majmu'a majmu'a ta social media da sauransu. Akwai gurfatin da an sani na sukan ƙasa ne, dan ni ba zan ce suna sukan Cani ba, suna sukan ƙasar Nijar, suna sukan arzikin ƙasar Nijar, suna sukan 'yan Nijar. Ya kamata gwamnati ta sa ido akan wa'innan mutanen. Kuma alal haƙiƙa ya kamata wannan gwamnati mai albarka ta yi wata ƙa'ima ga duk mutumin da aka ji yana sukan wannan gwamnatin, yana sukan wannan ƙasar. Wane ne shi? Ɗan wane ne shi? Me yake yi? Da wa yake tafiya? Da wa yake rayuwa? Ya kun yana cikin wata ƙa'ima, sunan shi ƙa'imar sauda, sunan shi a rubuce a ajiye. A duk lokacin da wani abu ya faru mai kama da irin wannan, duk garin da yake sai a ɗauko shi, menene alaƙar shi da wa'innan mutanen? Domin su 'yan ta'adda ne wanda suka ɗauki makamai, shi kuma ɗan ta'adda ne wanda ke yi da baki. Ba maganar sassauci, kuma ba wasa, ƙasa ce ake wa. Kuma mu sani, 'yan Nijar gaba ɗayanmu, yau ba siyasa muke ba, yau Ba wani mutum ya fito da sunan wai Bazoum ya zagi ƙasar Nijar, ko kuma da sunan Muhammad Isu ya zagi ƙasar Nijar, bal ko da sunan wani farti, babu wannan magana. Maganan ƙasar Nijar ake yi. Babu siyasa, babu wani farti da yake aiki a cikin ƙasar Nijar. Farti ɗaya ne muka sani a cikin ƙasar Nijar, shine kare 'yancin ƙasa, kare 'yancin 'yan ƙasa, kare 'yancin Nijar. In ma kana tare da mu, kai ɗan ƙasa ne na gari, kana kishin ƙasarka, in ma kai duddun ƙasa ne, muƙiyin ƙasa ne, a rubuta sunan shi a ƙa'imatu sauda. Na'am, ɗan ta'adda na cikin gida. Ya kamata gwamnati ta tashi tsaye, maƙiyan cikin gida da su ake haɗuwa na wannan aika-aikar. Wannan shine magana ta gaskiya, domin wannan ba ƙaramin aiki ba ne ba a gaban wannan gwamnati mai albarka. Akwai abubuwa da dama da zai binciku da kuma asiri da yawa zai tonu a wannan ayyukan idan aka ci gaba da bincike, idan aka yi binciken ƙwaƙwaf, bincike na ilimi, ba na uquba ba, na azaba, la wallahi, bincike wanda ke bincike ne na aiki da ilimi da aiki da siyasar bincike, za a samu abu da yawa a wurin waɗannan bayin Allah da aka kama. La'alla wa asa sai sun tatso labaru wanda yake wani sai ya yi mamaki. Kuma duk wanda aka samu, duk ƙimar shi, duk darajar shi a cikin ƙasa, a ɗauko shi a nuna wa 'yan ƙasa shi, an same shi da laifi kaza, laifi kaza, idan ya kama a mai hukuncin ɗaurin rai da rai, a ɗaure shi. Wannan shine hanyar da la'alla wa asa ƙasarmu za ta zauna lafiya lau. Don haka 'yan ƙasa, mun ga abin da ya faru. Kun san dai abin da ya faru ba wasa ba ne ba. Kun san kuma wanda ya tsara wannan aikin bai tsara shi da wasa ba. In kunne ya ji, jiki ya tsira. Masu angoyi, ku tashi gaba ɗaya. Ba wai maganan garin Niamey ba ne kawai ake yi, maganan ƙasar Nijar ne gaba ɗaya muke yi. Kowace jiha, kowace iyaka, kowace boda, ya kamata gwamnati ta sake tsari. Ƙasa ƙasa ce. Kuma a gaggauta fitar da takardu masu tabbatar da kai ɗan ƙasa ne, takardu masu nagarta, takardun da suke da amfani da teknolojiya ta zamani, wanda za a yi saurin tantance wannan ɗan ƙasa ne, ba kartu wannan ta takarda ba, wadda yanzu idan na ga dama sai in shiga cikin ɗaki da tafe mashin ita in buga ta kawai, in liƙa foto, in fito, in sa sticker kawai a ciki, kawai ni ɗan ƙasa ne. Ba wannan ba. Ya kamata wannan karta ta zamani a yi saurin gaggauta yinta, wadda ta ba da mutum, ta ba da information shi gaba ɗaya min awwal ila akhiru, ma'alumatin shi dukka su bayyana, komai da komai a fili. Wane ne ɗan wane, ya taɓa kaza, ya yi kaza, komai tak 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 an gane ko wane ne. Wannan zai taimaka akan tsaron ƙasa saboda halin zamani. Kuma 'yan ƙasa ku sani, muna da wani abu na rahama da tausayi. Kawai ganin baƙo ya yi wani hali ko ya shiga wani hali, ya nuna maka ko bai da lafiya, ko shi gurgu ne, ko shi gajiyayye ne, abu a hankali a tantance, abu a hankali a tantance. Haka zalika wajen ba da haya wa kasa a cikin babban birnin Niamey, ya kamata a samu ƙwaƙƙwaran hukunci. Wane ne za a bai wa gida? Dillalai, wa ka kawo? Kai dillalin wane ne? Kada a yi amfani da wannan dama a shigo da mugun abu cikin ƙasa a tara mana su. Lokaci ne, halas, babu barci. 'Yan ƙasa, dole mu yi tsaye da ƙahonmu in har muna son ƙasarmu, kuma na san muna son ƙasarmu, domin abin da ya faru, 'yan Nijar sun bayyana, sun nuna su suna kishin ƙasarsu, sun nuna wa duniya mutane da suka sadaukar da rayuwar, suka miƙa kansu akan kishinsu, akan ƙasarsu, akan 'yancinsu. Haka ba za ka yi musu zancen son ƙasa, kenan suna son ƙasarsu. Don haka zan dakata a nan, 'yan uwana 'yan Nijar, sai kuma lokacin Allah ya kai mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare ƙasarmu, ya kare mana wannan shugabanni masu albarka, masu alkhairi, masu nufin ƙasarmu da mummunan manufa. Domin wannan ba wai maganar mulkin soja ba ne ake yi, maganar ƙasa ne ake yi, ƙasa ne ba a so. Mu ne 'yan ƙasa ake yi wa hassada. In an gusar da mulkin soja, wane ne zai zo ya mulki? Ya'ani azzalumai za a kawo wanda suka yi daidai da ra'ayin da za su ba da haɗin kai a kashe ƙasa, a kashe 'yan ƙasa. Kenan babu sauran wani ci gaba. Nijar kenan a yadda muka santa tun iyaye da kakannu, a haka za a ci gaba da tafiya a wannan tafiya ta wulaƙanci, ta ƙasƙanci. Shine duka hassada ce, ba wani abu ba. Da wanda muke ƙara kiran 'yan ƙasa, sai an yi tsaye. Allah kare mana ƙasarmu, Allah subhanahu wa ta'ala kare mana shugabanninmu. Allah subhanahu wa ta'ala, muna roƙonka Allah da izzarka da karamarka, Allah ka tona wa maƙiyan ƙasarmu asiri, da wanda suke cikin gida da wanda suke waje. Min dumnin tonan asiri ne wannan abu da ya faru, shi ma tonan asiri ne, shi ma dalilin roƙon Allah da al'umma take yi shi ne Allah ya tona musu asiri, kuma zai ci gaba tona musu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.